بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon Africa TV 3, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Sanin Allah da muke tattauna akan hanyoyin da ya kamata mutum musulmi ya san Allah subhanahu wa ta'ala, ya san halittun Allah, ya san annabawan Allah, littafan Allah, da kuma ya san yadda zai bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala ala basira. A yau kamar kullum a cikin wannan shirin tare da malamin wata Sheikh Yusha Hanafi Jibril daga tarayyar Najeriya. Malam, na sake maka maraba a cikin wannan shiri.
Malam Habib, barka da zuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagora ya shige mu ta gaba.
Malam, idan masu kallo ba su manta ba, a majalisar da ya gabata muna magana ne akan mun magana akan kalmar shahada, wato faɗin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Muka yi magana akan ma'ananta, sannan kuma muka ɗauki sharuɗanta da ya bayan ɗaya, kamar yadda kai bayani malam a baya cewa kalmar tauhid, misali la ilaha illallah, kamar makulli ne, makullin aljanna ne. So kuma makulli yana buƙatan yana da harsuna, yana da Haƙora.
haƙora.
So muka ɗauki waɗansu daga cikin waɗannan haƙoran, kuma lokaci mana halin sa mun ɗauki ilimi, mun ɗauki yaƙini, sannan muka ɗauki kabul. To muna kan yin magana akan kabul ne, wato karɓa, sai kuma lokaci ya mana halin sa, daga nan za mu ɗauka insha Allah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. ‘Yan uwa masu kallo da sauraron mu, ina jaddada mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Habib, kamar yadda ka yi bayani cewa a majalisin da ya gabata mun fara magana akan sharuɗa wanda malamai suka faɗa a sharuɗa wannan cewa daga cikin magabata ya ambace su suna haƙora na makulli. To sharuɗan la ilaha illallah wa'inda daga cikinsu akwai ilimi, akwai yaƙini, akwai karɓa. Ma'ana mutum ya karɓi duk abin da la ilaha illallah ta zo da shi ba tare da ya ji damuwa ba. Mu sani cewa Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Manzon Allah sallallahu alaihi ba mu aiko ka ba, in ji Allah, sai rahama da jin ƙai ga talikai. Sannan kuma haka Allah subhanahu ta'ala ya ce qad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi azizun alaihi ma anittum, duk wani abu da zai wahal da mu al'umman shi yana da nauyi gare shi, bai son wahalar mu. Harisun alaikum, mai kwaɗayi ne gare mu, sannan bil mu'minina ra'ufur rahim, ga jin kai ga tausayi. To don haka da ka tunanin wani abu da shari'a za ta zo da su wai takura ce ko wahala ce, kamar yadda Allah subhanahu ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sanya muku takura da damuwa a cikin addini ba. Don haka addinin musulunci addini ne mai sauƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bu'ithu bil hanifiyati samha, kamar Imam Bukhari ya ta'liqin shi cewa an turo ni da addinin Annabi Ibrahim mai sauƙi. To don haka duk abin da ya zo cikin addini ka ɗauki abu ne mai sauƙi, abu ne mai wato akwai rahama ciki, akwai tausayi a ciki. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Duk abin da Allah subhanahu ta'ala ya dora mana to ya san za mu iya ne, domin shi ya halicce mu, shi ya san abin da muke da shi. To don haka a wannan kabul ɗin ake samun matsala, wani ya ga cewa shi kaza ya mai nauyi na addini, kaza ba zai iya yin shi ba kaza. Allah subhanahu ta'ala ya saukar da addini da rukhas na addini da sauƙi na addini da ɗauke mashakka ta addini, duk suna tare da shi a lokaci ɗaya. So don haka dole ne mu karɓi kabul, mu karɓi duk abin da Allah subhanahu ta'ala ya yanke ya yi hukunci a kan shi, wato ya ɗora mu a kan shi, dole mu karɓe shi tare da nuna wato cewa mun rungume shi hannu biyu biyu. Daga cikin sharuɗan akwai al-inqiyad, miƙa wuya. Ƙabul, karɓa, bayan ka karɓa sannan kuma za ka miƙa wuya.
Duk abin da aka zo da shi ka karɓa ɗin nan, to ka miƙa wuya.
Kuma ka miƙa wuya ka tafi, wato kamar implementing ne, zartarwa. Can ka ji ka yadda ka gamsu, yanzu kuma za ka zartar. Shine abin da ake nufi da inqiyad. Don haka za ka miƙa wuya ga duk abin da aka ce an ce an maka hukuncin kaza, shari'a ta hukunta mace ta sa hijabi, shi ta karɓa, sannan kuma sai ta aiwatar, sa dinga sa hijabi, ta yi inqiyad kenan, ta miƙa wuya. Amma idan ka ji ka yi turje kuma baka yi ba, to baka yi inqiyad ba. Ka karɓa ka yadda, sannan kuma ka miƙa wuya ka tafi. To dole ya kasance duk abubuwan da shari'a ta zo da su, bayan ka karɓe su sannan ka miƙa wuya akan tafiya a kansu. To yanzu kana da ilimi, kana da yaƙini, kuma sannan ka karɓa kuma ka miƙa wuya. Ana buƙatar wani abu cewa bayan wannan kada ka je kana gunaguni, kada ka ce ƙila ba gaskiya ba ne, kada ka ce a'a, ya zama kana da sidq.
Ka gasganta duk waɗannan abubuwan da aka zo da su. Duk waɗannan idan muka kula, a'mal ne na qalb sosai, domin suna da alaƙa ɗamfare da qalb, da zuciya. To don haka dole mutum sai ka ce yana da sidiq, gaskiya a cikin abin da yake yi. Shi yasa man kana la ilaha illallah sadiqan min qalbi, wato yana mai gaskantawa har a cikin zuciyar shi, ya zama abin nan da gaskiya yake, wato wanda zai cire ya kore addinin munafukai, waɗanda su za su gasganta da bakinsu amma kuma ya kasance ba da gaske suke a zuciyarsu ba. To shi yasa a lafazin ne ya zo sadiqan min qalbihi, gaskiya har a cikin zuciyar shi, domin ya tabbatar da cewa wannan shine irin imanin da Allah subhanahu ta'ala yake buƙata. To daga sidiq kuma sai kasance ikhlas, ka yi ayyukan nan don Allah. Yanzu kasancewa Allah subhanahu ta'ala kawai kake yi wa, kuma shi kaɗai kake bautawa, shi kaɗai kake neman yardar shi da karɓar shi zuwa ga wannan abu. Bayan ka yi ikhlasi, wanda abu ne babba wannan, wanda ba wani aiki da za ka yi ya samu karɓuwa wajen Allah subhanahu ta'ala ba ikhlasi, to sai kasance da muhabba.
So wa umiru illa liya'budu Allah mukhlisina.
Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Ba umarci al'umma da muminai da kuma duk mutane har waɗanda ba musulmi ba, abinda ake so su bauta wa Allah, su kaɗaita Allah da bautar shi. To don haka ikhlas wannan daraja ce mai girma, mai matsayi, wanda rashin ikhlasi yana ruguza duk wani aiki da mutum zai yi. To sannan bayan ikhlasi sai mahabba.
Mahabba.
Addinin Allah subhanahu ta'ala, Allah yana so ka yi shi kana mai jin daɗi da so ga Allah subhanahu ta'ala lokacin da kake bauta. Kada ka ji cewa wani nauyi ne da aka ɗora maka dole dai ka yi, irin biyayya ga soja ko biyayya ga wato wani shugaba wanda ka san kana tunanin narkon azabar shi, ba don kana so ba, amma in ya ce ka yi lida ko ka yi ruku'i ko ka yi tsallen kwaɗo, ba don kana so ba, dole zai sa ka yi, ka miƙa wuya da umarnin shi, ka karɓi duk abin da ya ce ka zartar, amma ba mahabba.
Wato a cikin tsoro kawai ake yin shi, khaufan ne.
A cikin tsoro ake.
Eh.
To amma shi na Allah subhanahu ta'ala ana so ya kasance kana da mahabba, domin kana jin ɗanɗanon abu. Ya ba za ka yi mahabba ba? Ya jama'a, walillahi al-mathalul a'la. Duk macen da ke son mijinta, idan ta ce ta yi mashi kaza, ta mashi girki, ta wahala a kicin, in ya zo ta ga ya ci, daɗi take ji.
Na'am.
Wannan wahalan daɗi ce wajenta saboda mahabban da ke tsakaninsu.
Allah.
Lokacin da ya so matar shi da take kyautata mashi, ya siyo mata wani abu ya kawo mata, ya mata hidima ko ya taya ta aikin kicin, daɗi yake ji saboda ya san akwai mahabba. To so na Allah subhanahu ta'ala, abin da ake buƙata ya kasance akwai mahabba.
Wanda idan ka ɗauki misalin musulmai masu imani, za ga mutum idan ya azumi, ga shi ya wahala, ya yi wahala, ya wahala, amma lokacin da ya sauke azumin misali, kamar yadda manzo Allah ya faɗa lissa'im farhatan, za ka ga yana mutum na cikin farin ciki, yana Allah da gobe ma ya sake dawowa.
Amma jin daɗi. Farhatan. Yana cikin farin ciki. A son Allah subhanahu ta'ala shi ke sa ka yi ni da wannan yunwa, amma kuma kana son ka ƙara saboda kana son Allah subhanahu ta'ala.
Allahu akbar. Na'am.
To don haka mahabba ta la ilaha illallah, ka ji cewa wato Allah ya yi maka wani gamo da katar, kai ɗin nan kafi kowa daraja, kaifin nan kafi kowa matsayi.
Na'am.
Duk bayan Allah akwai addinai da dama, Allah ya shirya da kai zuwa ga la ilaha illallah, kai ka riƙe ta. To ka dinga jin wannan farin cikin yana kwarara daga zuciyanka. Don haka lokacin da kake bautawa Allah subhanahu ta'ala kana jin daɗi, ka ji daɗin cewa Allah ya sanya ka musulmi.
Na'am.
So don haka wannan ni'ima ce ba ƙarama ba wadda mutum zai yi kalmar mahabbatin la ilaha illallah da kuma wannan addini na musulunci. Wannan su ne sharuɗa na la ilaha illallah waɗanda sai mutum ya cika su za ta mashi amfani. Amma lalle idan mutum ya cika wannan, bi idhnillah azza wajal, yana mutuwa ba abun da zai hana shi shiga aljanna, matuƙar ya cika waɗannan sharuɗa.
Allahu akbar.
To wannan shine sharuɗa na la ilaha illallah.
To malam, waɗannan sharuɗa misali da kace an samu tasgaro a ciki misali, ɗaya daga cikinsu ya zamanto babu ko kuma biyu daga ciki misali, ya makomar mutum, ya matsayin mutum misali a imaninsu?
La ilaha illallah shi ba za ta yi amfani ba.
Na'am.
Kamar yadda muka ce, idan mutum ya yi shi ba sidqan min qalbihi ba, ya zama munafiki. Idan ya duk aikin shi ba ikhlasi, don wani yake duniya, ya zama ba karɓa.
Na'am.
Idan mutum ya aiki yana la ilaha illallah amma tilas ba miƙa wuya, ba ƙabul ciki, yana jin cewa mu kawai za a dinga kullum a ce mu je yaƙi, kullum a ce sai an yi sallah, kai don Allah ba la ilaha illallah ba ta yi ba.
Na'am. A takura mana eh.
Na'am.
Na'am.
So don haka idan ba muhabba, ba farin ciki, ba jin daɗi, kana ganin cewa kai addinin nan fa kai fa ba wai son shi kake ba fa, kawai dan dai garin nan duk shi ake yi ne shi yasa zaka yi shi. Amma da ka samu daman sumbulewa wani zaka koma, ba muhabba.
So dole ya kasance mutum ya cika waɗannan sharuɗan kafin ta yi amfani. Kuma shi ne kamar yadda muka ce, mushrikai suka fahimci su ba su cika waɗannan sharuɗan ba, shi yasa suka yi tirjiya, suka ce aja'al al-alihata ilahan wahida. Eh, don sun san in don ma'anar ta larabci ba an bautawa sai Allah, in dai a faɗa ne a ƙi aiwatarwa za su yi, amma sun san abin da ake maganan cewa a aiwatar da wannan kalmar shine amfaninta, ba a faɗe ta a baki ba. Shi yasa suka yi tirjiya. Wai la manzo Allah sallam ya zo wajen baffan shi lokacin da zai mutu, ya dinga ce mai la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah, zan kafa hujja wajen Allah in ce ka aika ce la ilaha illallah. Amma yake cewa saboda me? Shi ya san ma'ananta kuma ba ready yake akan ya aiwatar da ma'anarta ba.
Ana daga cikin abubuwan da suke nuna muhimmancin wannan kalma la ilaha illallah, hadisin da ya zo a cikin Adabul Mufrad na Imam Bukhari yake cewa Annabi Nuh lamma adrakatul wafa cewa yaron shi qul la ilaha illallah.
Na'am. Na'am.
Wace shi Abubakar bi kai wa na ba ni kai.
Na'am.
Ai yake magana akan cewa la ilaha illallah za a sanya ta a A sa duniya baki
tafi ba, na'am. Da ba da da la ilaha illallah, da la ilaha illallah ta rinjaye su. Don haka shi yasa ba wani zikir, ba wani ambaton Allah da ya fi ƙarfin la ilaha illallah. La ilaha illallah akbar min kulli shay. Eh, don haka ita la annaha qamat alaiha as-samawati wal ard. To don haka riƙe ta da yawan mutum ya zikir da ita, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, mulku wa hamdu ala kulli shay'in qadir, ba ƙaramin zikir ba ne mai amfani, mai daraja da matsayi wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka sake ji kaɗan daga cikin matsayin wannan kalma, za mu je mutu lokaci mu da Allah sai.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wani dacewa.
Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je mutu lokaci mu dawo, kasance lafiya.